Bayani ne ya fito daga BBC Sport. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, domin su sallama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Enzo Fernandez, suna buƙatar Real Madrid ta bada kuɗi kimanin pound miliyan 120. Idan muka converting ɗinsu euro, za ga sun tashi euro miliyan 130 da wani abu haka. Idan kuma Real Madrid tana buƙatar ta samu wani sauƙi daga kuɗin ne, to Chelsea tana buƙatar ɗan wasa, kuma kuɗin ma da za a rage ba masu yawa ba. Ɗan wasan kuma da Chelsea take mafarki ta karɓa daga hannun Real Madrid tare da kuɗaɗe shine Arda Güler. Ma'ana dai Real Madrid su bada Arda Güler kuma su ƙara da kuɗi, sannan sai a ba su Enzo Fernandez. Diamond. Wani kyakkyawan zinare ne a cikin akwatu, yayin da ya kasance daga nesa sheƙi yake yi, ɗaukar hankalin kawai mutane yake yi, ɗaukar hankalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kawai yake. Amma idan Real Madrid ta ga bata buƙatar ta bada Arda Güler, sai ta bada waɗannan kuɗaɗen da Chelsea take demanding daga wajensu. Bayanai sun fito kan cewar Real Madrid ba ta da shirin ta bada waɗannan kuɗaɗen, sai dai idan ya kasance ta siyar da wasu 'yan wasan nata, da kuɗin da ta samu wajen cefanar da 'yan wasa sai ta amfani da su wajen kawo Enzo. A bayyane yake ƙarara, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Enzo shine kamar primary target ɗinta daga defensive midfield idan muka compare to Rodri. Rodri yana cikin abin kallon su. Bayani ma kwanaki ya fito daga Atlantic kan cewar akwai board, akwai mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid waɗanda suke kallon Enzo, a waɗanda suke kallon Rodri a matsayin ɗan wasan da zai fi fitting da tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. In recent kuma bayanai sun fito ma bayan tsaida Mourinho a matsayin sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya nuna wani ɗan wasa daga Sporting CP kan cewar shine ɗan wasan da yake fata a kawo sa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin taimaka gurbin tsakiya. Kun ga kenan suna da alternatives da yawa. Amma idan muka duba daga technical director da kuma sporting director na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, hankalinsu ya fi karkata akan Enzo. Kwanakin baya ma Enzo ai ya magantu kan cewar matarsa da 'ya'yansa suna mafarkin rayuwa a birnin Madrid. Wasu suke ta alakanta da me yake nufi. Ya fara tallata kansa ne zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sannan bayan an kammala wasan ƙarshe a gasar cin kofin Premier, sai ya ɗaga hannu kawai yake nuna kamar bankwana ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Wanda hakan yake nuna cewa Enzo ɗin ya shirya tsaf domin barin ƙungiyar. Bayan kammala gasar cin kofin Premier da 'yan kwanaki, sai labarai suka fara fitowa kan cewar Enzo yana shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, musamman ma da Chelsea ba ta fafata a kowace gasa ta yankin Turai ba. Real Madrid kuma dama ita ce ƙungiyar da ake alakanta sa da shi tun ma kafin ya je ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea. Idan mun koma bayan mintuna, ai Real Madrid tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka je neman Enzo. Wa Chelsea da ta je da kuɗaɗen ta 100 da ƙarin nan, sai ya kasance Real Madrid a wannan lokacin sun ɗauko sabon project ɗin rashin kashe kuɗi masu yawa. Hakan yasa a lokacin ba su yi tasiri akan Enzo ba. Da aka dawo daga gasar cin kofin duniya, a nan aka ga amfaninsa. A gasar cin kofin duniya shi ya kasance Young Player of the Tournament, ya taimaka ɗan wasa Lionel Messi wajen cimma mafarkin shekaru masu yawa. Kuma a ƙungiyar ƙwallon Chelsea aka yi ta san barka. Enzo yana ɗaya daga cikin mutanen da suke taimaka tsakiyar Chelsea. Idan ka ce Enzo, zaka ce Caicedo, ɗaurin ɓoyen tsakiyar Chelsea kenan. To amma dai da alama dai bayan tafiyar Enzo Maresca, Enzo ɗin ya ji babu daɗi, domin shi Enzo Maresca ya tafi ya bar Enzo Fernandez. Sai ake ta tunanin cewa hakan ya taɓa shi, domin a kafafen sada zumunta ya fito ma ya yi magana, ya ce ba dalili sallamar Enzo Maresca, ba dalili rashin bashi haɗin kan abin da yake buƙata. Kalaman Enzo ma suka sa har aka yanke hukunci kansa. Idan kun tuna, aka dakatar da shi daga fafata a wasu wasannin guda uku ne ko guda huɗu, ya kasance yana yin rayuwar benci saboda waɗannan kalaman nasa, wanda a kalaman ma har ya fitar da sha'awar saka koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tun wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ma suka fara cewa kawai a ƙyale shi ya tafi, tunda tunaninsa ya fita daga ƙungiyar tamu. Yanzu dai labarai sun ƙara fitowa ma daga England cewa Enzo Maresca da ya koma Manchester City da board na Manchester City suna shirin ƙoƙarin shigowa cikin masu neman ko kuma takarar neman Enzo Fernandez. Kuma ana tunanin cewa Maresca ka iya convincing ɗan wasan ya to Manchester City, duk da ɗan wasan da yanzu hankalinsa ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dalili, a yau ɗin nan labarai sun fita daga wani marubucin ɗan jarida na Ingila kan cewar ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea za ta ba da dama ga Enzo Fernandez idan yana so barin ƙungiyar. Kuma ma an samu labari da tabbaci daga shi wannan marubucin kan cewar wakilinsa, ma'ana agent ɗin shi Enzo Fernandez ɗin, ya tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kai tsaye domin fara ɗaura alaƙa ko kuma fara yi cinikayyar su samar da matsaya, cimma yarjejeniya ta kai da kai tsakanin ɗan wasa da kuma ƙungiya kafin a zo tsakanin ƙungiya da ƙungiya. Wanda hakan yana ta alakanta Enzo ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tuni dai maƙotan Real Madrid sun fara cefane, domin mun ga irin wanda shan abin mamakin da aka ba da. An fasa banki, an kashe euro miliyan 80, an je an ɗauko Gordon daga Newcastle.
Ga euro miliyan 100 ɗin da ake so a lissafa a saka su cikin jaka a tafi zuwa birnin Madrid ɗin domin zuwa filin wasa na Wanda Metropolitano a ɗauko gizo-gizo. Gizo-gizo ake ce masa ko menene? Ya Spider-Man. So ya kuke ganin makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokacin? Real Madrid za ta cinikayya. A ƙarar take a bayyane, kowane sabon mai horaswa ne, oh, afwan, kowane sabon koci ne a ƙungiyar, sorry, kowane sabon president ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai fito da kuɗaɗensa ya yi cinikayya, domin cewa Real Madrid ta tabbata cewa a kakar da za su shiga suna buƙatar su yi rebuilding, su ƙara bijiro da wasu sabbin 'yan wasan da su taimaka ƙungiyar. Dan takara dai ya ce yana da list ɗin 'yan wasan da yake so ya ce, kuma ya ma fara fitar da suna irin su Erling Haaland da mai horaswan da yake alakanta ƙungiyar da shi, Jurgen Klopp. Sannan Perez daman ai shi tun kafin ma a ce za a fara zaɓe ya fitar da cewa za su yi cinikayya a kakar da za a shiga, domin gudun gujewa matsalolin da suka faru da su a kakanni guda biyu. Sun kare kaka guda biyu ba tare da major trophy. Wannan ta ƙarshen ma trophy suka yi. Kun ga kenan Real Madrid za su yi cinikayya. Abin da ya dakatar da cinikayyar su shine zaɓen da za a gudanar na sabon shugabancin ƙungiyar. Wasu ma sun ce kwantaragin Rudiger da ya amince zai sabunta ƙungiyar zuwa 2027 ya dakata ne saboda har yanzu ba a san makomar wane zai ci gaba da jagoranci ba. Ana buƙatar sai bayan zaɓe wanda za a yi shi 7 ga watan nan da za mu shiga, watan gobe kenan. Tun yanzu muna Mayu, idan mun shiga wata na bakwai, a wata na shida, a wata na shida kuma za a gudanar da zaɓen 7 ga wata. Sannan an ƙara cewa ma dalilin da yasa har yanzu Jose Mourinho ba a gabatar da shi a hukumance ba saboda issue ɗin wannan zaɓen ne wanda ya kasance za a yi a matsayin sabon jagora ko kuma president na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ina makomar 'yan Apollo a kaka mai zuwa? Ina makomar Apollo 16 mafarkin su? Ina makomar dominating La Liga? Ina makomar cimma mafarkai daga ɓangaren wasu 'yan wasan nasu? Wannan zai kasance abin duba a teburin faɗa yanka makomar Real Madrid kaka mai zuwa. Sai mun haɗe a comment section.